Za mu duba wasu abubuwa ne guda biyu, ɗan auta.
Na'am.
Da malamin addini ɗan siyasa da kuma mawaƙi ɗan siyasa.
Na'am.
Wato Kahutu Rarara.
Na'am.
Ana zargin Rarara da cewa ya ci mutuncin shehin malami saboda kawai ya fito jam'iyyar da ba ita yake bi, kuma ana ganin irin wannan abin idan ana cin mutuncin malamai komai zai iya faruwa da ƙasa. Mu fara, ya ka ɗauki shi mawaƙin Rarara kamin mu tsallaka shi a wajen shehin malamin Pantami?
To alhamdulillahi, shi wannan bawan Allah Rara, na farko mutane ba su fahimce shi ba.
Fahimtar da su shi.
Zan kuma gaya musu waye shi. Na biyu, duk wanda ya zagi Rara yanzu, to Rara ya burge shi kafin yanzu. Dalili na na cewa ba su fahimce shi ba shine, Rara yana mun kama a misalance da karatun da na yi na lokacin bayyanar Dijjal. Idan ka san wannan, idan ka riƙe wannan, idan ka ɗauke shi a wannan karatun da lokacin da muke ciki yanzu ka kalli waye Rara, ba zai dame ka ba. Biyu kenan. Sannan na ce maka ni da Rara da shi Pantami ban da gwani, ba wanda yake fan ɗina, ba wani wanda i burge ni, ba kuma wanda i dame ni daga cikinsu. Amma idan zan raba biyu in ba da maki, sai in ba Raran maki.
To dalili?
Saboda shi a mawaƙi fito.
To shi A ina so mu raba ne.
Amma ina zuwa. Ai zan biyo, zan to lafiya lafiya zan biyo.
Na fahimce ka. Shi Rarara za ka ba shi maki nashi ko?
Bar ni zan ba shi.
Shi kuma Pantami za ka Amma na Rarara zai fi yawa?
Shi ma zan bashi, shi ma zan bashi nashi. Ai ƙwarai.
To mu je ka fara feɗe muna makin da za ka ba Rarara.
Yawwa, makin da zan bashi, mawaƙi ne na gaya maka, maroƙi ne shi. Idan a al'ada da karance ka san waye mawaƙi waye maroƙi, me zai iya baka haushi? Na farko kenan. Kuma kan layin shi bai sauka ba. Layin shi kan layin shi yake na mawaƙi maroƙi. Yana nan kan layin bai sauka ba. Saboda haka da ya tafi wata baragada bayan waƙa, bayan roƙo, sai mu kalle shi a matsayin mai haɗa taura biyu a baki.
Da yawa inda ya ce ya kamata a saka shi cikin masu naɗa minista da kuma ɗan majalisar da ya tsayar na tarayya ga wanda gwamna yake so, da kuma ya kamata a ce shi ma a Kano kuma ya tsayar da 'yan takarkaru, akwai irin su Abale, akwai irin su Ala, duk bai kana ganin bai gani ya shiga katsalandan ba.
Shi yasa na gaya maka ai, in dai wannan layin ne, shi Rara abin da izo da shi a nan sai na ce jahilci ne, na taɓa yi fira a baya. Na ce gwamnati karanta ta ake. Gwamnati ana tana da gazette. Bai karanta ba, bai santa ba. Kaga a nan da izo yi maganar, a ni da na ce maka Rara na ajiye shi a matsayin shi, bai ban haushi ba, bai ban mamaki ba, dan na san abin da yake magana bai san shi ba. Amma da ya riƙe yawwa.
A matsayin na kai ne kawai.
Shi ya kai kan shi ba.
Ka
Ai gani yake gudunmuwa.
Ka sa babbar riga ka burge kanka kamar kana burge kowa.
Wani ma sai ce wani ka sa wata riga kana buja buja kamar kyankyaso.
Ka ɗauko girin koyar.
Shi kenan, ajiye min Rara. Bai daman ba. Bai ban haushi ba. Ya ma burge ni. Da ike Allah ko kuma in ce malamai ne suka faɗa muka ji. Ta iya maganar manzo ne, ta iya maganar ijma'in malamai, ta iya ma a cikin nassi.
Malamai ne suka faɗa.
Suka faɗa. Allah yana iya taimakar addininsa ko da fajiri. Wannan na ajiye wani tumbling block, zan dawo in ɗauki kana.
Na'am.
Sai mun gangara wajen Pantami. Duk duniya idan baka yadda Allah la ta'kuzuhu sinatin wala nawm ba ne da sauranka.
Fassara.
Yawwa, Allah bai gyangyaɗi, bai bacci, bai mantuwa, ba abin da ike riskar shi ya rinjayar da shi akan sha'anin tafiyar da duniya da abin da ke cikin duniya. Duk wanda ya tsokani Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya nuna masa yafi ƙarfinsa.
Kana so ka ce Pantami ya tsokana ne?
Ai banni.
Ai ina so wai in gane ne masu kallo su gane.
Idan ina maganar in na kai gurin da zan kira sunan Pantami sai in kira. Ban kawo gurin ba.
Baki ne kenan.
Ai zan fasa kayana. Idan mutanen arewa kana so ka auna su, auna su a wannan jadawalin. Suna da baragada, suna da mantuwa, suna da wani abu na sha makancewar son abin da suke so ba su san shi ba. Arewa, ni ɗan arewa ne, kakan kakan kaka, Ban ma san asalin tushen arewa ta bane.
Ko jikan Barbushi ne.
In koma daga dai wurin ɗan Tsumburbura na fito. Ka gane maganan? Billahi allazi la ilaha illa huwa, haƙƙin Allah ne Allah ya nuna ma Pantami gudun da ike yi da tarnaƙi da dabaibayi.
To a feɗe mana.
Na gode. Malam Ali Isa Pantami, a fahimta ta, Allah ya tsokana da Nazari a fahimta ta kawai ta rayuwa da aiki, ya tsokana Allah.
Nazarin da kai.
Me yasa ba gwamna yake nema ba ka ce yanzu? Da Allah bai yi minista ba?
Yayi.
A koma baya, bai ce akwai amintacciyar magana ba tsakanin shi da wani akan wata kujera da ice in kana kanta kai da annabi baka ma buƙatar, in kana ma buƙatar saduwa da annabi baka hawa kujerar. An manta waccan maganar inda na kawo 'yan arewa gaba ɗaya kenan. Ka fataninsu da mantuwa da rafkannuwa da shiririta da son abin da ba su san shi ba. Na aje wannan. Malam Ali Isa Pantami bai daga hannu ko mumbari ne ko majalisi ne ko ina ne ya ce Allahumma alaika bi PDP ba?
Lokacin yana malami, bai shiga siyasa ba.
Shi ai ban ma zo tukuna ko yana malami ko waye ba dai. Shi din ne dai. Shi ne ko ba shi ba ne? Ya kira jam'iyyar PDP me? Da Allah a duba me ya ce mata. To bari in ɗebo ƙwaya biyun kawai. Da amintacciyar magana can da ya ce akwai, da PDP nan da ikira ta kafira, kamar haka na ji. Yau sai Allah ya ce bari ya danƙo shi. Amintacciyar magana can kujera ce. Ba a je ko ina ba sai aka ɗora shi kan kujerar. Kuma shi ya kai wanda ya kai kan kujerar wuta, a fahimta ta, a abin da ya faɗa. Shi ya kai shi.
A sharhin bayanan.
A sharshin bayanan da sai kai mai wannan kujerar da wanda ya hau wannan kujerar wuta. Ita jam'iyyar kuma ya nuna ta, ya fallashe ta, ya gaya mata ma kafira ce. To ɗaya nan.
Jam'iyyar da ta bashi
Jam'iyyar da ta bashi takarar. Allah maɗaukakin sarki cewa zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamaduda. Na san ya karanta, na san ya sani, amma aikin ne ma sai an laluba. Malam, a karatu sai aka ce duk wanda izagi iyayen wani, shi kuma bai rama ba, me aka ce? Sai aka ce ya zagi iyayen shi. To masu zagin Rara nake jin tausayin su. Domin Rara wani har abada ba zai gan shi ba, ba zai san shi ba, ba za su haɗu ba, za su yi mu'amala ba, kuma ya zage shi akan wani abu wanda shi sana'arsa ne, nan yake cin abinci, nan ya makale, nan ya ɗafalfale. Kuma ni har ya gama waƙar ba ji inda ya kira sunan Isa Ali Pantami ba, ni dai. Eh, na ji waƙa, amma dai mutashabiha, kamaceceniya ko zaurance. Ya haƙuri.
Waƙoƙi suna da wannan, akwai zaurance, akwai shagube, akwai zambo.
To tun da i zamba ya yi shagube kuma ya yi zaurance, ko kotu ka kai shi ba inda za ka ce ya kira sunan Isa Ali Pantami. Ni ban ji ba ne na ce fa ban ji ba. Mutanen ma da suka ɗauki jadawalin magana suka ɗora a kansa, su suka ɗora, ba shi ba.
Ko fa a Hausa akwai siffata.
Akwai ina zuwa. Bai yi cewa malam ya ci kuɗin makamai ba.
Ai shi ma ya ƙara.
Ya haƙuri, bai ƙara ba wallahi.
Shi ya ce Allah ya san mai.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na kira shi dan lokacin ina son shi, ina tare da shi sosai, kuma ko gobe ina son Malam Ibrahim Shekarau. Na ce zan iya yin ƙarar mutumin nan akan wani, ya ce la, bar shi da duniya, in dan mu yayi, in kuma dan Allah yayi, ka ƙyale shi, Allah ya isar mana. Billahi allazi la ilaha illa wannan. Ka fahimta? Ashe bai kira ko sunan ba. Mutane suka ce ai Malam Shekarau ne, ai shi ne ya ci kuɗin maka, aka ɗora. Kuma aka tafi a haka. Da ya tarar da jarumi, da ya tarar da mai ƙarfi, wanda Annabi Muhammad ya nuna mana mai ƙarfi shine wanda zaka tunzura shi, yana da ikon da zai rama tunzura, sai ya ƙyale ka, Sai bai ma san kana yi ba.
Bai san ma kana yi.
Wannan shi ake kira mai ƙarfi. An yi ai wuce. Ƙarshen ƙarshe, ɗan Ali Isa Pantami, na tabbatar a masu yin irin wannan maganar ko social media, in ban zo na ɗaya a wanda na nuna cewa ya yi kuskure a maganganunsa ba, zan zo na biyu. Domin me? Kujera ka ce, mulki ka ce, wanda ya hau ka ce.
Kuma ka barranta shi da rahama. Sai na ce akwai kuskure. Yau cikin izinin Allah sai Allah ya ɗanɗana mai daɗin abun da yake kyama.
Ya zo fa da ya gyara ne.
Ɗai na ji ya zo ya yi ta gyaran. Can da waɗancan da suke kai su sun ce mishi ba su gyara, ba su son gyara, ba za su yi gyara ba. Sun gaya masa? Ba su gaya masa ba. Ba na tunanin sun gaya masa. Sai ya fassara su, sai ya tunkuɗa su, sai ya kai su wani masauki. Yau Allah ya wayi gari ya tabbatar ma da wannan bawan Allah kujeran ma na gudu da gudun tsiya yake binta sai ya danƙo ta. Kaga inda nake kallon 'yan arewa suna zubar da tunaninsu na musamman tarbiyya da addini, domin Allah bai mantuwa. Allah ujibu da'awatu da'i ne iza da'ani. Wannan mutumin ya roƙi Allah ya tsine ma waccan jam'iyyar, har ya kira ta kafira. Da ike ba shi ke kafirta kafiri ba, Allah ne ke kafirta kafiri. Sai ce to dawo sai ka bi layin. Kai da kanka waccan kujerar da kake ganin in an hau a tunaninsa ba a samun rahamar Ubangiji. Sai Allah ya ce a ɗauko kujerar a bashi. Aka bashi ya karɓa. Malam Anas, ina tabbatar maka da wannan dambarwar yayi ne, dole a yayin. Magana ce, dole a yi maganar. Kuma za mu faɗi fahimtar mu, ko ka ji daɗi ko kar Allah ya sa ka ji daɗi, iya fahimtar mu kenan. Malam Ali Isa Pantami ya tsokani Allah, Allah yana masa wa'azi. Idan yana da rabo, billahi la ilaha illa huwa, zai koma ya karatun ta natsu, zai tubar ma Allah akan maganganun da ya akan harkar gwamnati da mutanen cikin gwamnati da jam'iyyar PDP. In yana da rabo, zai koma ya natsu, ya yi karatun ta natsu, ya tubar ma Ubangiji, don Allah gafurun ne, rahimun ne. Yana gafarta dukkan zunubi ko sun kai kun farte ku.
Dan auta, wani abu da muke so mu duba idan muka duba mawaƙi Rarara.
Na'am.
Ana ganin cewa fa shi duk abin da ka bashi zai iya ci ma kowa mutunci, abin da ake hasashe tunda aka ga ya zagi Muhammadu Buhari ko kuwa ya ma Muhammadu Buhari shagube. Ana ganin nan gaba ma a ce a rubuta a ajiye kamar ma wataran ma sai ya zagi Tinubu. Ya kake ganin wannan hasashen da ake
Ba ko bayani na na farko na ce in ka san Rara, in ka san aikin Rara, na ce ba zai dame ka ba. Kawai iya nan na ce, ai na ce in ka san shi, in ka san aikinsa, na ce ba zai dame ka ba. Shi yasa na ce bai burge ni ba, bai taɓa burge ni ba, bana sha'awar shi, bana zama fan ɗin shi, ni ba masoyinsa ba ne. Amma idan ya yi wani abu, wancan maganar da na ce Allah ya ce, manzo ya ce Allah yana taimakar addininsa ko da da fajirin mutum. To wannan abin da Rara ya yi, idan da Ali Isa Pantami yake.
Ta tabbata.
In ta tabbata, to Allah ya yi amfani da Rara domin a yi wa Ali Isa Pantami wa'azi. Iyakar ta kenan. Daga nan ba ƙari, fahimta ta kenan. Mutane da suke ɗaukar wani abu su daina kallon jadawalin aiki. Allah a cikin Alƙur'ani in ya ce ya ayyuhal lazina amanu, sai ya ce wa amilu salihati. Sai ya haɗa. Duk girman malami idan zai yi maganar da za ta zama yasasshiya, idan zai yi aikin da zai barar da mutuncin darajar da duk duniya ba darajar da Allah yake ba mutum ta ɗaukaka, ta tabbata, ta zauna a jikinsa, ya yi amfani da ita ya more, ya zama ganiyun wad, sai Alƙur'ani. Idan Allah ya baka Alƙur'ani baka wadatu da shi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, azabar Allah ce kawai za ta ishe ka. Duk ni'ima, duk abin so, duk ɗaukaka, duk girma, duk jin daɗi yana tattare da Alƙur'ani. To sai Allah ya ba shi Alƙur'ani, ya wadatu da shi kamar inda ‘yan uwansa malamai suka wadatu da Alƙur'ani. Sai a fahimta da sai na ga bai wadatu da shi ba. Yake shigowa cikin gaɗar mutanen da karatun nasu ƙalilan ne. Kuma a cikin siyasa akwai wanda ya fi Ali Isa Pantami ilimin addini, amma da yake bai zage ta ba, bai ce mai yin ta ɗan wuta ba ne, bai ce hawa kujerar ɓata ba ne, bai tsine ma jam'iyyar da ike ciki ba, ba mu ga baraicinsa ba. Ya yi daidai da ya zo ya yi. Kuma kowanne malami damar ya zo ya siyasa, amma ba tare da Turewa ko kyara ko hantara ko kuma dagawa ka kai wasu aljanna kai wasu wuta ba. Allah kaɗai shi yake wannan da manzansa.
Muna godiya, ɗan auta.
Masha Allah.